المرسلين فداك روحي وأرواح الأئمة والدعاة، رسول العالمين فداك عرضي وأعراض الأحبة والتقاة، ويا علم الهدى يفديك عمري وما لي يا نبي المكرمات، فداك الكون يا عطر السجايا، فما للناس دونك من زكاتي. فأنت قداسة إما استحلت فذاك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف في الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da bayani akan darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta cikin wannan shiri namu na Musan Annabinmu, darasi na 13. Za mu tashi darasi na 14 a cikin wannan shiri na Musan Annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu tashi daraja ta 50. Dama mun yi bayani cewa muna kawo wasu daga cikin darajoji da Allah yawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama domin mu ƙara sanin girman wannan annabi, mu ƙara girmama shi, mu ƙara ƙaunarsa, mu ƙara binsa, musamman a wannan zamani da ake cikin ruɗu da hayaniya da san rai da son zuciya. Ba abin da zai fitar da mu daga cikin wannan musifa sai idan mun riƙe Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai, mun riƙe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin biyayya shi kaɗai, mun riƙe addinin Musulunci a matsayin hanyar rayuwa ita kaɗai. Wannan shi zai fitar da mu, kuma shi zai haɗa kanmu, kuma shi zai kawo sauƙin musifa da tashin hankali. To Allah subhanahu wata'ala ya sanya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama shine cikamakin annabawa. Babu wani annabi da za a aiko da sabon manzanci a bayansa. Suratul Ahzab aya ta 40, Allah ta'ala ya ce: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah ta'ala ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai zamo baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, face manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. Allah ta'ala ya tabbata masani ne ga dukkan komai. Mala Ibn Kasir yake cewa a tafsirin wannan aya, juz'i na 3, shafi na 117, daga cikin rahamar Allah da bayinsa da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a gare su, domin wannan ɗaukakawa ce, kuma ya cika annabawa da manzanni da shi, kuma ya cika addini da shi, cewa babu annabi a bayansa, babu kuma wani addini da zai zo sabo a bayansa. Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi da isnadinsa zuwa ga Irbad bin Sariya, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ni Allah ya cika annabawa da ni lokacin Annabi Adam ma yana kashe a cikin taɓansa, kuma zan ba ku labarin farkon wannan al'amari. Ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, ni ne bishara Annabi Isa, ni ne wanda mahaifiyata ta yi mafarki lokacin da ta ciki na, ta ga wani haske ya fito ya haske katangu da ganuwoyin ƙasar Sham. Hakanan kuma a hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abi Huraira, yake cewa an fifita ni akan annabawa da abu shida. Daga cikin abu shidan ya ce ni ne cikamakin annabawa. Haka hadisin Tirmizi wanda ya rawaito daga Anas dan Malik yake cewa haƙiƙa da manzanci da annabta ya riga ya ƙare, babu annabi babu manzo a bayana, sai dai abin da zai dinga zuwa muku na bishara shine kyakkyawan mafarki da musulmi zai dinga yi, wanda juzu'i ne daga cikin juzu'in annabta. Haka nan akwai hadisi da Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairata, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Banu Isra'ila ya kasance annabawa suke shugabanta su, duk sanda wani annabi ya gabata sai wani annabi ya zo a bayansa. To ni babu annabi a bayana, sai dai za a yi shugabanni za su yawa. Suka ce ya Rasulallah, da me kake umartar mu? Sai ce ku cika alkawarin wanda kuka yi masa bai'a na farko sannan mai binsa.
Sannan ku ba su haƙoƙinsu, ko kuma ku roƙi Allah naku haƙoƙin, domin Allah zai tambaye su abin da ya ɗora musu nauyi. Haka nan a wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim ya rawaito daga Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa misali na da misalin annabawan da suka gabace ni kamar mutum ne ya gini, ya kyautata ginin, ya kuma ƙayata shi, sai guri guda da ba a sa bulo ba a wata ɓangare a cikin ginin. Sai jama'a suka zo suna kewaye wannan gini suna mamaki, suna cewa ina ma za a sanya wannan bulo kaɗai da ya rage da ginin ya gama haɗuwa. Yace to ni ne wannan cikon, ni ne cikamakin annabawa. A wani hadisin na Bukhari da Muslim daga Jabir yake cewa misali na da misalin annabawan da suka gabace ni kamar mutum ne ya gina gida, ya cika shi, ya kyautata shi, sai guri guda da bai sa bulo ba. Jama'a suna shiga gidan suna mamaki cewa ina ma a saka wannan bulo domin wannan gida, wato wannan gida ya cika. To ni ne wannan cikamakin annabawa, ni ne ƙarshen manzanni, ba za a aiko wani annabi da sabuwar annabta ba a bayana. Daraja ta 51, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi darajar dukkan manzannin da Allah ya aiko. Kamar yadda Bukhari ya rawaito daga Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an aiko ni daga mafi alherin ƙarnoni na bani Adam, ƙarni bayan ƙarni, har na kasance cikin ƙarnin da nake ciki. Haka a wani hadisin wanda Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni, mafi alherin mutane su ne zamani na, sannan masu bi, sannan masu bi. A wata ruwayan a wajen Muslim yake cewa khairu ummatil qarnin lazi bu'istu fihi, mafi alherin al'ummata shine zamanin da aka aiko ni, sannan mai bin sa. A wata ruwayan ta Bukhari da Muslim daga Imran bin Hussein yake cewa mafi alherin al'ummata su ne karni na, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Sannan na 52, Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga garin da ya fi kowane gari daraja, shine garin Makka. A nan aka haife shi, a nan aka yi masa wahayi, a nan ya fara wa'azi da karantarwa, shine garin Makka. Wanda Imam Ahmad ya rawaito hadisi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fita daga Makka yake cewa na rantse da Allah, Makka ke ce ƙasar da Allah ya fi so, kuma ke ce ƙasar Allah da ni ma na fi so. In ban da mutanen Makka sun fitar da ni, da ba zan fita daga Makka ba. Allahu akbar. Wannan yana nuna girman wannan gari na Makka da kuma kasancewarsa mahaifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a nan ne aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, kuma a nan ya taso, sannan a nan Ka'aba take. Sannan na 53, Allah subhanahu wata'ala ya saukawa da Annabi littafin da ya fi kowane littafi girma. Allah ya saukar da littattafai da dama, a Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim wa Musa, mun san sunan wasu, ba mu san sunayen wasu ba. To duk littattafan da Allah ya saukar babu kamar Alƙur'ani. Alƙur'anin kuma an sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi. A cikin Suratul Ma'ida aya ta 48, Allah ta'ala ce wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, na saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alai, yana mai gasgata da abin da ya gabace shi ko gaba gare shi na littattafai, kuma shine shaida akan sauran littattafan. Haka da cikin Suratul Shura aya ta 52, Allah ta'ala ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ta'ala ce haka nan muka yi wahayi wannan ruhi zuwa gare ka daga al'amarinmu, baka san meye littafi ba ko baka san menene imani ba, sai dai mun sanya shi haske ne muna shiryawa da shi wanda muka ga dama daga cikin bayinmu. Lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kana shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici, domin shi yake mutane bayanin shiriya da yadda za su bi shiriya su samu tsira a duniya da lahira. Haka na cikin Suratul Isra aya ta 9 ya ce inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, lalle wannan alqur'ani yana shiryawa zuwa ga abin da yake wato yafi dacewa. Wa yubashshirul mu'minin, kuma yana bishara ga masu imani, allazina ya'maluna salihat, wanda suke yin ayyuka na ƙwarai, anna lahum ajran kabira, lalle suna da lada wanda yake mai girma.
Sannan kuma Allah Ta'ala nuna wannan littafi an saukar da shi da yaren da ya fi kowane yare kuma inganci da kyau a duniya, shine wato yaren Larabci. Su Suratu Shu'ara aya ta 192 zuwa ta 195 ya ce: wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Yace lalle shi saukakke ne daga wajen Allah mahaliccin talikai, ruhi mai tsarki amintacce shi ya sauko da shi, Jibrilu, a bisa zuciyarka don ka kasance cikin masu gargaɗi da harshen Larabci kuma bayyananne. Suratul Zukhruf aya ta 3 ya ce: inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lalle mun sanya shi Qur'ani ne Balarabe domin ku hankalta. Kun wannan duka yana nuna mana, sannan Allah ya ɗauki nauyin kare littafin da kansa. Yace bimastuhfizu min kitabillah, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Suratul Hijr aya ta 9 ya ce lalle mu ne muka saukar da wannan ambato, kuma lalle mu muka ɗauki nauyin kiyaye shi. Sannan ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Suratul Nahl aya ta 44 ya ce mun saukar da wannan ambato zuwa gare ka don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar zuwa gare su. Sannan Allah ya kalubalanci duniya ga baki ɗayanta, ba za ta iya kwatanta ko misalta ko zuwa da Alkur'ani bai musu ƙalubale har guda huɗu. Ita qul la ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah Ta'ala ce lalle ka faɗa, lalle da mutane za su taru da aljanu akan su zo da kwatankwacin wannan Alkur'ani, ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba, ko da shashinsu ya kasance mai taimako ga shashi. Allah ce am yaquluna iftara qul fa'atu bi ashar suwarin mislihi muftarayat. Ko sun ce kai ka kirkiro shi, to ka ce ku zo da kwatankwacin surori guda 10. Shi ma ya gagara. Yace wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftara qul fa'atu bi suratin mithlihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Aka nemi sura guda ma ta gagara. Allah Ta'ala ya ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. To da wannan aka yanke cewa ba wanda zai iya kwatantan wannan. Na 54, Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa ta fi kowace al'umma daraja, kamar yadda kuma sahabbansa suka fi kowane sahabbai daraja, domin Allah ya musu take, ya hada da annabin sallallahu alaihi da sahabbansa, ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athar sujud. Allah ya ce Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda suke tare da shi masu tsanantawa ne akan kafirai, masu tausayi a tsakaninsu. Za ka gansu suna halin ruku'u da sujjada, suna neman falala daga wajen Allah da yardarsa. Alamarsu a fuskarsu za ka gurbin sujjada. Wannan shine misalinsu a cikin Attaura. Misalinsu a cikin Injila kamar wani tsiro ne da ya fitar da maƙyangyamarsa kuma ya ƙarfafa shi, ya yi ƙwari, ya tsaya a kan wato abin nan ɗinsa, a kan jijiyoyinsa, yana ƙayatar da manoma, yana kuma fusata kafirai. Allah Ta'ala ya yi alkawari ga wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, su ne sahabban, gafara da kuma lada wanda yake mai girma. Kun ga wannan ya nuna darajar waɗannan mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu da su, suka zama shine malaminsu, shine annabinsu, shine shugabansu, shine jagoransu, abincinsu, shiga gida da fita, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama duka da sahabban nan ya. Dan haka su ne ɗalibansa, shine jami'ar, shine darasin, shine maddar, su kuma su ne suka yi karatu. Da haka in ka tashi waɗanda Annabi ya yaye, wani irin matsayi zaka ba su na karatu, wani kuma irin matsayi zaka ba su na tarbiyya, la'akari da malaminsu da kuma darasin da aka ba su da kuma zamanin da suka yi karatun, duk wannan zaka iya sa shi ka ga me ya kamata ka ba su. Sannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi alherin al'umma. An kafa hujja da kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas, kun kasance mafi alherin al'ummatai Da aka fitar da ku dan mutane, sai aka siffanta da sufofi guda uku: ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da muna, kun yi imani da Allah. Wannan duk al'umman Annabi aikin su kenan gabaki ɗaya, yin waɗannan abubuwan da aka lissafa. Kuma ya ce an bani abubuwan da ba a ba annabawa ba, an taimake ni da firgita maƙiya, an bani makullan taskokin ƙasa, an kira ni da suna Ahmad, kuma an sanya ƙasa ta zama mai tsarki a gare ni da al'ummata, ita ce mafi alherin al'ummatai. A wani hadisi wanda Imamu Ahmad ya rawaito daga Sayyidina Ali, da wani hadisin da Imamu Ahmad da Tirmizi suka rawaito daga Mu'awiyah bin Haida, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ne cikon al'umma da Allah ya yi 70, ku ne mafi alherinta, mafi darajarta a wajen Allah. Wata rawa yake cewa ku kuke cika al'umma 70, ku ne na ƙarshe, kuma ku ne kuka fi daraja a wajen Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Al'umman Annabi ba ta haɗuwa akan ɓata. Yace al'ummata ba za ta gushe ba tana rinjaye akan gaskiya, wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba har sai al'amarin Allah ya zo. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi ƙarancin shekaru a cikin al'ummatai, amma kuma ladanta ya fi yawa. Mu ne ake ninka mana aikin lada, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Sannan muna da dare ɗaya khairu min alfi shahar, ya fi wata 1000 fiye da shekara 83 da wata 6. A cikin al'umma Annabi aka samu wannan. Sannan mu za mu ba da shaida akan al'umma ranar alkiyama. Mu ne kuma waɗanda za mu zama al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za a fara yi wa hisabi. Duk wannan darajoji ne. Sannan al'umma Annabi su za su fara wucewa akan siraɗi. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafi karanci daga cikin yan wuta daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan al'umma Annabi su ne mafi yawa a cikin aljanna. Duk wannan daraja ce da aka ba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana san Annabi da girmama shi da binsa. Allah ya raya mu akan sunnarsa, ya karɓe mu akan sunnarsa, ya kuma yi mana gafara, ya samu cikin cetonsa ranar alkiyama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.